Kar ku ce kada a yi magana wani abu don wayansu wawaye sufaha ba za su gane ba. Sufaha ɗin nawa ne? Ganewansu da rashin ganewansu la yuqaddim wa la yu'akhir. In kuma kullum ka ce kowane safihi sai ya gane, to ba abin da za a yi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna kallon Baitul Maqdis, sun san sai yaqulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. A'a, in dai akwai gaskiya a yi ta kawai. Insha Allah wannan gaskiyan nan ita ce za ta ci nasara. Amma in ka ce kowa kowa sai ya gane, la. Kun ga yaƙin Gazzan nan fa ba ƙaramin canja duniya ba, wannan ma Turawa suke faɗa. Yaƙin Gaza ba ƙaramin canja duniya ba, domin me? Yau Bature zai fito ya ce maka democracy da cin zarafin ɗan adam shi ya isa? Wai haka yarda da shi? Ka san munafuki ne ba? Mafi yawan shugabannin ƙasashen Larabawa da Musulmai, me ya bayyana a duniya bayan South Africa ta ɗauki matakan yadda za a hana kisa, ta yi ƙoƙari ta kai kotun duniya a yanke hukuncin cewa abin da aka yi ma mutanen nan kisan gilla ne. Bayan Bolivia ta kira ambasadan Isra'il ta kore shi, amma har yau da muke magana ƙasashen Laraba sun yi tsit kamar tsuntsu a kansu. Suna da mutunci a gaban ku? To malamansu kuma da ke goya musu baya, me bayyana? Duk munafukai ne. Abin da bayyana kira duniya. Sannan wannan canjin cikin ƙasar Amerika hakan yanzu shugabannin ma na tsoron su fito su yi magana da mutane, domin abin da aka yi na cin zarafin ɗan adam a wannan ƙasa wanda ake har yanzu da muke magana. To sai mu zama wayannan lalatattun shugabanni da 'yan koransu, malamai masu danna mutane da sunan addini, mu bar su a ce ba za a yi bayani ba? Dole a yi bayani. Kuma insha Allahu masu gaskiya su za su ci nasara a ƙarshen wani abu, biiznillah. Sannan kuma akwai shubuha, kullum ana son mutum ya, in akwai shubuha ya warware. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito daga itikaf zai raka matar shi Safiya, sai yan Ansar suka hango shi da mace, sai ya ce musu su zo, wannan Safiya, Safiya ce matar shi. Suna subhanallah, subhanallah, irin ba su tuhumar shi, ce a'a, dan adam haka shaiɗan ke yawo a jikin shi, kamar yadda jini ke yawo na magana ya mishi waswasi. Ina tsoro kai ya jefa, ya qadhifa fi qulubikuma shay'an, ina tsoro kada ya jefa a zuciyarku wani abu. Saboda haka in akwai shubuha ba laifi a. Kuma alhamdulillah na ji na yi murna, ashe muna da ma'adin da yawa a cikin makaranta, ban gane ba. Ɗalibai sun fito, kowa sun yi bayani, malamai sun fito sun yi bayani, masu bayani sun yi bayani. Amma dai kamar in kun lura duka, babu dai wani malami wanda ya kafu a ilmantarwa da karantarwa da yi wani magana. Kun lura? Duk 'yan hayaniya ne. Za ba ku misali wani abu. Ko da ban je Iran na yi wani magana ba, wa'annan mutanen ma sun ɗauki maganan mu wata abu. To ya kuke damuwa kuma? Idan suna ganin wata shubha lokacin ya zo daidai su soki mutum. Daman aslan ko da ban yi ba, ai daman ba bin mu suke yi ba. Ba wai ni ba, abin da suke faɗa da shi, wacce zan gaya muku mutanen su, akwai wani abin da yake faɗa da shi, abin da muke karantarwan ne. Domin ya zo da hayaniya, su salaf ne, sai muke nuna a'a, ku ba salaf na gaske ba ne, salaf na jabu ne. Na gasken gashi muna karantawa. To wannan yana musu ciwo, saboda haka suna neman wani sagara, wani ɗan ƙofa inda za su jifa. Sai kaga suna jifa, kai ba Ahlus sunna ba ne, kai ba wannan. A gidansu ne ake raba sunna? Wani kuma, shi kuma Hakika akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Shi'a, kuma muna musu bayani, muna musu lallashinsu. Malam hal ya tafi yana cewa yaran nan da kuke gani ba 'yan Shi'a ba ne, domin ba su san me Shi'a ba. Yana ƙoƙarin nuna musu cewa inda kun san me shi'anci ba za ku zama 'yan Shi'a ba, ba za ku bar zinari ba ku kama abin da kuka kama. A ba ma azurfa ba, ƙarfe. Ko yana musu, yana lallashin su. To ina ganin yaran nan lallashin su za mu yi, domin me? Ai muna daga cikin sababin da ma suka ɗauki hanyar Shi'a ɗin. Ta yaya? Don garkuwanmu muka fara rusawa. In kai rusa garkuwa kuma ba abin da ba zai kama mutum ba. Kun ga mutum ya kama ciwon AIDS, abun nan ɗan mura ma kaɗan sai kashe shi. Ta yaya muka rusa garkuwanmu? Da muka fara faɗa da me? Da fiƙihu. Faɗa da fiƙihu, ko bai faɗa da fiƙihu ba, sai zama ba garkuwa. Sai kuma aka ɗora mutane kan nusus na usuluddin, nusus na usuluddin. Kuma cikin usuluddin ɗin nan, cikin nusus ɗin nan, ba abin da babu a cikin shi, ba abin da babu a cikin shi. Kuma malam ya sha nuna muku ƙoƙarin faɗa da abin da ya kaucewa nassi na usuluddin. Bari in baku misali. Malam shi ya karantar da Bukhari, shi ya karantar da Muslim, har yana cewa karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su, ko shi ne zama lafiya game? To a cikin Bukhari da Muslim ɗin nan akwai hadisin da aka rawaito an ma annabi sihiri. Kun ga usuluddin ne ko? Shi kuma malam yana ganin wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane, ya kare annabi daga sihiri. Saboda haka littafi ne, hadisi ne, yana cikin sahiha ma ya ce a'a. Har wani wuri ma ya ce ya kamata wanda ya a kashe shi. Kun ga yana nuna muku a usuluddin ɗin nan fa akwai hujjojin da suka fi shi ƙarfi, za a iya barin shi, ba don wai Bukhari ko Muslim ya rawaito ba ne. Kuma dan ka bar shi ba wai shi ne Bukhari wai ya gaza ba, la, iyakan ilimin shi kenan. Ni kuma abin da ke ƙara nuna muku ce kun ga irin wayannan hadis na matsala, ku duba Malik wanda yake kaman kakan Bukhari ne a ilimi, ba za ka gan shi da irin hadisan da ke akwai ishkali ba, ba za ka gani ba, ba za ka gan shi ba. Domin ya tsaya tantance su da tsaya da ilimi da fahimta da sanin awa. Maganar dawon Isa ma haka, da Allah ya ce falamma tawaffaitani kunta anta raqiba, mala ya ce da wannan lalle tabbas ya tafi, tunda ran tashin kiyama za yi wannan magana. Bai san ma an bauta mishi ba, bai sani ba. Kun ga hadisan da ke cikin usuluddin ya ce a'a, wannan aya ta goge su. Irin wayannan wurare ne bai fi ka ƙidaya su biyu ko uku ba, biyu ko uku. Ba shine sukan Buhari ba, a'a, Buhari ya yi ƙoƙarin shi, ya tantance muna, ya Allah saka mishi aljanna, wa insha Allah min ahli janna. Haka, amma dan ka nuna kuskuren mutum ba shine ka zage shi ba. A yana zagin Buhari, yana zagin kaza, yana zagin kaza. Wai ba wanda yin tiƙaɗi. Akwai ulama al hadis, jahabiza min ulama al hadis naqadu ahadith fi Bukhari da yawa. Ba wani mutum wanda ya ce wai littafin shi 100% ba kuskure, babu shi wannan, sai wani, sai littafin Allah kawai. La yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi tanzilun min azizil hakim. Kawai. To saboda haka akwai masu faɗan cewa yara sun fito 'yan Shi'a suna musu da su, suna rigima da su, suna ƙoƙarin kare mutane daga shi'anci. Sai kwatsam sai su ji ni a Iran, kuma sun ji na Iran, kuma in ga wani abu na alherin su in faɗa. Sun mance fa Qur'ani ke gaya mana abin da Yahudu diribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu illa bi hablin minan lahi wa hablin minan nasi wa ba'u bi ghadabin min, kuma can sai Allah ya ce laisu me? A shine adalcin musulunci. Kaga in kaga alherin mutum ka ambata shi, amma za ka ce mutum kullum baki ne, a'a, akwai sauƙi. To su wa'annan suna tsammani gani na a Iran da kuma gani na da Zakzaky da wakila kafin a haife su ma na sai Zakzaky. Kuma kaman ba zai bai tsammani wani ya rubuta mai wasiƙa na nasiha ba. Na tuna da na rubuta wasiƙa nan na nasiha ma na ce my brother, wani na cewa how can you call him your brother? Haba, na ce haba, haba, in za ka ma mutum nasiha ai dole ka mishi magana mai daɗi ko?
Sannan kuma ya yi tadhiyan abin da yake kai da Masar ɗin shi da hanyar shi daban ne. Abubuwan da ya tadhiya, mu da muke Masar ɗin gaskiya ɗin mun yi irin wannan tadhiya fi sabilillahi. To sai muna fata Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, haɗa kanmu gaba ɗaya. Sannan kuma yanzu duniya wai sannan an yi magana wani shi saboda haka sun ga kamar wai ƙarfafa Shi'a ne a kansu. La, kuma abin da suke faɗa, abin da na faɗa game da Shi'a da na fitar da mutane, duk cikinsu ba wanda ya faɗa, duk cikinsu ba wanda ya faɗa, kuma ilimin su bai kai ba. Eh, ilimin su bai kai ba. Na ɗaya, Ali bin Abi Talib, ku duba an-Nihaya wal Bidaya, Ibn Kathir yana faɗa, yana cewa hatta Ali bin Abi Talib ɗin nan, kamar hadisin da ya zo daga Annabi daga Ali din cewa la yali hadha al-amr ahad min ahli al-bait. Shi yake faɗa, ya ce wa Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib laysa min ahli al-bait. Ya faɗa haka, laysa min ahli al-bait, kuma walam yatim yadahu ala jami'il buldan, mulkin shi bai kai ko ina ba. Shi ya ma cire shi daga ahli al-bait, Ibn Kathir. Muhammad bin Abdul Wahhab kuma ya zo ya faɗa, na karanta muku nan cikin mukhtasar ɗin shi, hake cewa ma fa'ala ibnuhu al-Hasan ahabbu ila Allah wa rasulihi mimma fa'ala abuhu. Cewa Hassan da ya sauka ban Muawiya ya fi alheri da kuma ya fi kyau wurin Allah akan abin da baban shi na tsayawa su yayi. Ko ban karanta wannan ba? To wannan magana wurin Shi'a iyakan naƙadi kenan ko? Me wannan magana zai zama Shi'a? Zai zama Shi'a ba. Babu wani shi'anci tare da ni ko misƙala zarra. Kun gane? Amma ko wani abu da ni in na ga alheri su zan faɗa. Ba haka ba kuma ya kamata mu kusantar da su zuwa gare mu, kuma su kusantar da mu zuwa gare su. Su ma ɗin ba musulmai ba ne, musulmai ne. Zagin sahabbai fasikanci ne kuma haramci ne, amma kafirta sahabbai kafirci ne. Kun gane bambancin? Wanda ya la'ani Aisha to wannan fasiki ne kuma haramun ne. Amma wanda ya ce Aisha ta kafirta ko kuwa ya ce ta yi zina ya ta Kur'ani, to wannan menene? Kafiri ne. Sannan kuma ku sani siyasa ce, siyasa ce ta kawo wannan abun fa duka. Abun nan da malam ke gaya muku wannan siyasan nan ta fi sallah me? Domin suna sallah muna sallah, sallah su da sallah mu ba ta hana mu ballewa ba, amma me ballar da mu shugabanci. Sahabbai khiyarun nas, shugabanci ya raba su. Wani shi kuma bai karanta cewa, bai san cewa Ahlus sunna, domin mun yadda da khulafa bani Umayya, mun yadda da khulafa bani Umayya, mun yadda da su, suna 12, har na ƙarshen su Al-Yazid bin Walid bin Abdul Malik bin Marwan shine na ƙarshe, wanda Muhammad bin Abdul Wahhab a littafin shi Mukhtasar Nasira ya ce shine na ƙarshen 12. Su kuma suna da Al-Mahdi Al-Muntazar shine na ƙarshe. To akwai lokacin da a mimbarin Ahlus Sunna a Madina da Makka ba wanda ake la'ana sai Aliyu, kamar yadda su kuma ba wanda suke la'ana sai Abubakar da Umar. Amma mu Allah ya taimake mu, shi wannan ilimin shi bai kai ba, Allah ya taimake mu, mu kuma sai Allah ya fitar muna da khalifa na Rashid ya ce ku bari, ku bari, wannan ba hanya ba ce mai amfani ma mu. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum wala tus'aluna amma kanu. Wallahi ran da za a tada kai ran tashin kiyama, wallahi Allah ba zai maka magana Abubakar ba, zai maka magana Umar ba, zai maka magana Uthman ba, ba zai maka magana Ali bin Abi Talib ba, sam ba zai maka ba. Kai ɗin nan kana da tauhidi, kai ɗin nan kayi sallah, kai ɗin nan kayi zakka, kai ɗin nan ba kai alfasha da munkar ba, shine za maka tambaya. To yaushe maganan da tilka ummatun qad khalat zai zo ya zama shine za mu rinka faɗa da juna, muna kafirta juna, muna yaƙin juna? Ba shi ba ne. Saboda haka mu yi hankuri. Su kuma kun kyauta da kuka fito kuka yi bayani, ba wani laifi. Amma duk inda gaskiya ta zo, an ce gaskiya me take da shi? Ɗaci gare ta, ɗaci. To muna kusa a yi duniya gaba ɗaya yanzu malamai su haɗa kansu, malamai su haɗa kansu, mu daina wato mu yi ƙoƙarin kusantan juna a kan Allah ya ce mana, qul menene ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ta'alu ila kalimatin sawa'in. Ahlul kitab ne fa, ba mu haɗa littafi da su ba, ba mu haɗa komai da su ba. Allah ya ce ku ce musu su zo ila kalimatin sawa, wata kalma mu tsaya a kanta mu, amma kada mu bauta wani. Cewa ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. In har ahlul kitab aka ce ku kira su ku yi dialogue, ku yi interfaith dialogue. Qur'ani ne ya ce yi interfaith dialogue. Dan na ji wani lokaci da na zo sai a ji ana cewa na ɗan dialogue ne, ɗan dialogue. Interfaith dialogue Qur'ani na ciki. In har Qur'ani ya ce mu kira ahlul kitab, Yahudu wan Nasara, baya duk abin da ya faɗa, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Duk bayan ya faɗa haka ya ce kuma ku yi dialogue. Kuma can ya ce ba komai, ku yi ciniki da su, ku ci abincin su, kuma ku aure su. Duk ba tanakudi fa, ba tanakudi. In har haka, suwa suka fi cancanta su yi dialogue? Musulmi. In kawai ka ce Allah ina dialogue da 'yan Shi'a, ina dialogue da 'yan ɗariƙa, ina dialogue da su, ya Allah, ƙiyasan ala abin da ka ce mu yi da ahlul kitab, wayannan su ma suna la ilaha illallah, hum aula. Wannan qiyas, wannan dalili na shar'i, dalili min adillati shari'a, dialogue. Sannan kuma in ka zo kana ce ma mutane abu suna yi bai kyau, suka ce ba ma yi, ka tsaya nan ka taimaka musu akan ba sa yi, kar ka taimaki shaidan akan su. Kun fahimta? In sun ce ba ma yi, sai mu ce eh to mun yadda, mun yadda, ku yadda. Amma sai ka ce a'a, sai ka ɗauko yansu littattafai can matmura, kutub matmura ne, littattafan da aka burne, sai ka kwakulo su, ka fito musu da maganan su. Haba, haba, kai kanka baka yadda da littattafan ku ba. Duk wayannan masu hayaniyan nan da muke suke yi fa, dukansu ba su yadda da risalar nan ma ba, ba su yadda da risala ba. A'a, an ji mawaɗa ai an yi nisa. Ba su yadda da risala ba. To wanda bai yadda da littafin shi ba, shi kan shi shine yake yi ma wani guri akan abin da yake rufe a cikin littafin su. Ko gane abu? To saboda haka wayancan duk yaranmu ne su ma, in kun lura su ma wanda ya kama shi a duk ba yara ba ne. Wanda shi dan uwan namu Ibrahim Zakzaky, wanda shi duk yara ne ko? To da Allah ku bi su lallashi da husnul mu'amala. Insha Allah za mu fahimci kanmu. Saboda ka ɗan Shi'a da ya rikakken ɗan Shi'a inda ya bar zagin sahabai, ya bar la'ana kamar Az-Zaidiyya. Kun ga Nailul Autar na Ash-Shawkani, ana cewa ma Zaidi ne, amma ahli sunna sun yi marhaban da shi. Ai marhaban da shi, ana ɗaukan ilimin shi domin ya yarda da malamanmu, ya yarda da littattafanmu, ya yarda da hadisanmu. Zaidi me suke cewa? Sun ce su ilimin su Aliyu ya fi falala akan dukkan sahabbai, amma sun yadda wanda ya fi falala ya yi mulki akan wanda bai kai ba. Su kawai Aliyu afdal min sahaba shine kawai maganar su. Hadha ijtihaduhum. Zaka hana mutum da ijtihadi, amma bai fassaka sauran sahabbai ba. Kun fahimci abun? Saboda haka ake bin su, lallaba su, ana bin su a hankali. To haka ake da'awa. Mu yanzu abin da ke gabanmu, wallahi in kun sa abin da ke gabanmu, in kun sa abin da ke gabanmu, in kuma ba mu yi abin da Allah ya ce ba a yi na haɗa kai, to za mu wahala. Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Ƙarfin ku fa gaba ɗaya, duk yawan mu da kuɗin mu, in ba mu haɗe ba, wallahi ƙarfin zai tafi a banza. To yanzu lokacin haɗuwa ne, lokacin kusantan juna ne. Amma wannan ka tsaya gefe kana cewa wancan shi fasiki ne, wancan kafiri ne, an wuce wannan lokacin. Yanzu lokacin ta'al zo, abun nan da kake bai da kyau, don Allah bari don mu zauna lafiya. Ka bari don mu zauna lafiya, kiran ake yi. Kuma kamar yadda na gaya muku da muka je conference din, in dai shugaban ƙasa na Iran, shugaban shi president zai zo ya ce ya yi masu sahabbai salati a gabana, sannan shugaban mujamma ɗin wanda ya tara taron na gwamnati ne Ya zama ya yi wa Ali bai salati, sannan ya ƙara da sahaba. Ku lura, ba sa son ambaton sahaba wurin salati, sai dai Ali Bait, don sun ɗauka Ali da sauransu ya shiga ciki. Su yi musu, suna son taqrib, suna son kusanta. Don suna son kusanta, don Allah kada mu nisantar da su, mu jawo su, mu bi su a hankali, su ma su bi mu a hankali, mu samu yadda, domin haɗuwanmu wallahi shine tsiran al'umman nan. Dukiyar da ke ƙasan Iran da Iraq da Saudi Arabia da Duwal Khalij, dukiyar ita take riƙe da Turawa. Kwanan nan ba ku je a Jordan an kashe sojojin Amerika guda nawa? Guda uku, kuma dukansu baƙaƙe ne, baƙaƙe. Yau da ka je Amerika don neman kuɗi, sai a ce zo ka shiga soja, don soja za ka samu kuɗi, za ka samu aiki nan take. Amma za su tura ka, zai yi ma a tura ka ka yaƙi uwanka, a tura ka ka yaƙi uwanka. A ƙasan Jordan, lokacin da Isra'il ke kisa a Gaza, lokacin da Isra'il ke abubuwan da ke a Gaza, Amerika ta zo da jirgin ruwa don ta kare ko ta kwana. A lokacin da ke magana akwai ka'ida, wato me ake kiran ka'ida da Hausa? A'a, abin nan cantonment koko sojoji, girkakkun sojojin Amerika. Akwai sansanin sojojin Amerika, Allah kaɗai ya san shi, a cikin ƙasan Urdun, a cikin ƙasan Saudi Arabia, Qatar, Al-Imarat, duka akwai. A Pakistan ma akwai, Turkiya akwai. Alhali ana kashe wayancan. Shi yasa wayannan shugabannin na Turki ne kawai zai fito ya yi ɓaɓatu da magana don ya cire haushin daga al'ummar shi, amma aiki fa, domin an ce me yasa bai kori ambasadan su ba, sai mutane suna cewa oh, yayi ne don siyasa. Kun taba jin wani malami mai kiran kanshi salafiya ko wani abu yayi maganan sojojin Amerika da ke cikin ƙasashen nan, illa Sheikh Albani wanda ya rasu? Albani na gaske, ba Nasiruddin Albani. Gaskiya a mishi adalci, ya yi maganan bai ga lalura da za ta sa, kamar mahadisin da zo a Muslim, nahnu lan nasta'ina bi mushrik, ya ce wannan bai halatta ƙasashen nan su shigo da sojojin Amerika ba. Ya ce kun ce su shigo don lalura, to fitan ma fitan su fa. Kun ga har ya rasu, har Sheikh bin Baz ya rasu, Sheikh Uthaymeen ya rasu, sun fitan, wa zai fitar da su? Duk canje-canje da ake Amerika duka, wato abinda za su yi ne, za mu taimaka maka mu baka mulki, kai in ka san kana da shu'ur bin naqas baka isa kai mulki ba, sai tura su ce za mu taimaka ma kai mulki, amma mu kuma za ka muna kai muna wannan canje-canje. Shine suka yi da Muhammad bin Salman da baban shi. Za mu rake, za mu hana mulki da 'yan uwanku, domin suna da majalisar shura na manyan-manyan umara, su suke sa sarki. To amma yanzu an so da sarki ya mutu ɗaya hau, wani mu taimaka maka ka hau, ka kulle 'yan uwanka, ka hana su mulki, mu kuma Amerika muna bayan ka, amma me kai muna haka? Na farko aka ce manhaj, Bature ya fito ya faɗa, mun ce a canja manhaji na Saudi Arabia, duk inda ake maganan jihad a cire. Ko ba ku san an yi haka ba? Na biyu sun ce a yi garbala, a yi me kuke, menene kuke, me yake hatsi, a yi tankaɗe da rairaya na hadisan manzon Allah. Har wani lokaci nake gaya muku cewa ai an riga an yi mu ai tun a tuni a Madina ko? To amma shi na so wa'annan masu rawa, masu yadda a shagiya, su ne za su yi tankaɗe da rairaya, tankaɗe da rairaya na hadisai. An faɗi haka, an kawo mawaka. Bari in baku misali. Wani zai ce ai malam sun bashi Award ko an girmama malam, ya an girmama malam, amma tilka ummatun qad khalat, wannan ta tafi, ba ita bace ta yanzu. Yanzu me sunan dan ƙwallon nan? Ronaldo ko Messi ne? Yanzu ko kai ne mafi tsoron Allah cikin bayan Allah, da kai da Ronaldo a Saudi Arabia wafi daraja? To me suke magana? Wai me suke magana? Yani mutanen nan, wato in dai wato abun nasu ya zama ma sun rena mutane. Ba mu bauta Saudi Arabia ko kaɗan, kuma ba mu bauta Iran ko kaɗan. Abinda muke bautawa Allah, kamar yadda aiko muna salihan mutane suka bayyana mana addini, amma ba mu bauta ma wani ko kaɗan. Mawaƙi ko ɗan dambe ko ɗan ƙwallo ya fi daraja akan malami a Saudi Arabia a yau da nake magana. To saboda haka mai sa ba za mu magana ba? Wayanda suka rene mu a Saudi Arabia.